Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janaf. Zafira ɗakin Hajiya Mama aka kai ta, ta rungume ta tana mata guda. Alhaji Tsoho suna harabar gidan, amma ya ce za su shigo ciki saboda yi wa amarya nasihu. Tunda da wuri ya ce za a miƙa ta gidan mijinta. Hadir kuma ya tafi masaukin baƙin da sauran abokansa suka sauka. Ko da suka shigo garin Bauchi, Anun da Anan sun daɗe da yin bacci, dan ma sun tsaya bisa hanya sun yi sallar azahar suka ci abinci. Saboda yaran kana suka ɗauki hanya. Tunda suka shigo cikin garin Bauchi, Zaina ta ji gabanta na faɗuwa. Ta rasa nutsuwarta. Da wani ido za ta kalli Feslop bayan ta bashi kunya? Me za ta tarar? Yaya labarin Dina? In ta tuna hakan sai ta ji ba ta da wani ƙarfin gwiwa. Ta cikin hijabinta take share hawaye. Bata ji ba ashe Farida na ta magana, sai da Zulaiha ta taɓa ta, kana ta waigo tana kallon ta. Farida da ke kujeran gaba ta ce, "Ga mu a garin Bauchi Sadiya, wace unguwa ne gidan Abba yake?" Cikin sanyi jiki da na zuciya ta ce, "GRA." Direba na jin haka ya kaɗa kai, dama daga ganin sa ya saba kila shigowa cikin garin Bauchin. Lokaci kaɗan sai ga su cikin GRA. Zaina sai bin ko ina da kallo take, lalle ko yau ka bar waje dole gobe da ka dawo sai ka ga ya sauya maka. Ta ga abubuwa sosai waɗanda suka canja mata a cikin idanuwanta. Ji ta yi direban na faɗin, "Ga su cikin GRA, ina ne gidan?" Da kwatance da komai sai ga su ƙofar gidan tangameman gate ɗin gidan da ta yi rayuwa. Cikin sanyin murya Farida ta kalle ta tana faɗin, "Nan ne gidan Sadiya?" Zaina na ƙura ma gidan ido tana tuna wasu abubuwa, ta gyaɗa kai tana faɗin, "Eh, nan ne Anti Farida." Farida bata ce komai ba sai da ta buɗe murfin mota ta fita. Kana ta leƙo tana faɗin, "Ku zauna a mota, bari na yi wa mai gadi magana. Mai mota, dan Allah bari na zo." Da sauri ya ce, "Ba komai." Zaina kuma kai ta kaɗa mata. Zulaihat kuma banda kallon gidan babu abin da take. A ranta tana tunanin daman wannan daular Zaina ta baro ta faɗa wannan rayuwar. Suna kallo Farida ta buga gate ɗin, Audu mai gadi ya leƙo, Zaina ta kallon sa. Shine dai Audi mai gadi. Cikin kallon rashin sani yake faɗin Farida, sai ta gane shi, ya amsa yana kallon motar da su Zaina ke ciki. Cikin alamun kamar bai yarda da ita ba, ya ce, "Baiwar Allah, lafiya? Ko bikin gidan nan kika zo ne?" Cikin mamaki Farida ta ce, "Lafiya lau baba. Eh, gidan nan na zo, daman yau ana biki?" Da sauri ya ce, "Eh, diyar mai gidan ake aure, Zafira." Ba su daɗe da tafiya can babban gidan Alhaji Tsoho. Daga can za a kai amarya. Da yake duk na gida ta aura, Hadir ne ta aura. Farida ta gyaɗa kai cikin mamaki kafin ta ce, "Shikenan, nagode, bari mu ƙarasa can gidan." Da sauri ya ce, "Kin san gidan ne?" Farida ta ce, "Eh baba, nagode." Da haka ta dawo ta buɗe mota ta shiga tana faɗin, "Ba kowa a gidan, wai suna gidan Alhaji Tsoho." Zaina ta zaro ido cikin faɗuwar gaba tana faɗin, "Na shiga uku ni Halima, me ya faru haka?" Farida ta ce, "Ya ce biki ake yi yau, Zafira ce ke aure. Wai ko Habiru take aure, na manta." Wani irin zabura Zaina ta yi tana faɗin, "Yau Ukuti take aure? Wa kika ce ta aura?" Cikin mamaki Farida ta ce, "Wani suna ne ya faɗa, ko Habiru kowa? Na manta wallahi, ya ce dai suna can dukkansu, mu ƙarasa can tunda kin san gidan." Zaina da bakinta ya kirfuwa sai kuka, cikin kukan take faɗin, "Allah na gode maka da na dawo akan gaba. Ukti yau tana aure, kuma tana auren ya Hadir. Lalle na cika mai sa'a, ko ba komai zan wanke laifina na yau kaɗai mu kasance tare da Ukti." Daga Farida har Zulaihat ba wanda ya yi mata magana. Farida ta ce direba ya ja su tafi. Zaina ta dinka nuna hanya, tafiya kaɗan sai ga su a bakin gate ɗin gidan Alhaji Tsoho. Ko da yanayin wajen zaka fahimci a cikin gidan ana wani taro. Farida ta waiga tana kallon Zaina tana faɗin, "Ki zauna a mota, za mu shiga tare da Zulaihat da Sa'anun. In lokacin shigarki ta yi zan kira wayarki. Direba, ga kuɗin motarka, in na kira ta sai ka sauke mana kayanmu." Ta faɗa tana miƙa mai ‘yan dubu dubu, 20,000. Ya karɓa yana ta godiya. Da to Zaina ta ce gabanta sai faɗuwa yake tana kallon Zulaiha ta ɗauki Anun, ita kuma Farida ta ɗauki Anan. Duk da suna barci amma jin an ɗauke su suka farka suna kallon sabon waje. Zaina na ganin su suka shiga gidan, tun da yau gate yana buɗe ne saboda sha'ani. Tun da suka shiga gidan Zulaihat ta saki baki tana kallon tsaruwar gida. Ita kanta Faridan sai da ta jinjina, ganin ba su gane ƙofar da za ta sada su da ainihin babban gidan ba ne, yasa suka tambayi su Jalal da ke wasa a harabar gidan, tunda lokacin su Abba sun shiga ciki. Saudat da ke tana da wayo ita ta tsaya ta ƙura ma Anun da ke hannun Zulaihat da kallo, ganin kamar Arman ƙarami.
Su kansu sun ga yanayin kallon, sai dai tun kafin su yi magana sai ga Arman ya rugo da gudu. Suna wasa da Walid. Daga Zulaihat har Farida baki suka saki suna kallon Arman. Suna kuma ƙara kallon su Anun. Wallahi in ba domin yanzu suka shigo garin ba sai su ce su Anun 'yan uku ne, wani ne ya sace Arman. Ɓoye mamakinsu suka yi da Saudat ta nuna musu ƙofar da za ta sada su da falon Hajiya Mama. Farida da Zulaihat suka wuce suna waigen Arman. Su ma Saudat haka, balle su Anun ɗin da suka yi wani iri suna bin kowa da kallo. Falon ya cika da 'yan uwa da abokan arzika. Amarya Zafira tana ɗakin Alhaji Tsoho da su Abba sun taru suna yi mata nasiha. Su Umma ne ke falo ana hira, Dina na gefe suna hira sama-sama da Hajiya Batula. Kwamishina bai daɗe da tafiya ba. Su Farida suka yi sallama a cikin falon, gaba ɗaya su Umma suka waiga suna amsawa. Farida ce kan gaba, Zulaihat na bayanta. Umma da Nene da su Mama Safiya hankalinsu ya koma kan su Farida. Hajiya Mama da ke ƙoƙarin fitowa daga cikin ɗaki Alhaji Tsoho ita ma ta amsa sallamar, sai dai me, tunda suka shigo kowa ke kallon tsabar mamaki da al'ajabi, ba kuma komai yasa kowa ya saki baki ba yana kallon su Farida ba, sai Anun da Anan da ke hannunsu, waɗanda ganin idanuwan mutane duk suka riƙe suna kau da kai. Kowa a falon ya rasa bakin magana sai mamaki da al'ajabi. Umma ta miƙe tsaye tana ƙara ƙura ma Anun ido, wacce hatta bakinta irin na zan ne, haka ma Nene tana kallon su. Hajiya Mama da bata iya gani ta ƙyale ta shiga tafa hannu tana faɗin, wa nake gani yaran suna kama da shi? Ku duba min jama'a, yara kamar yaron nan Arman Zainullahi, tsaf fuskar su fa. Kalaman Hajiya Mama ya dawo da duka hankalin mutanen falon, har kuwa da Dina da Hajiya Batula su ma sai suka fara ankarewa da abin da ke faruwa. Kowa ba bakin magana. Mama Safiya ce ta isa kusa da Farida tana ƙara kallon Anan kafin ta kalli Farida tana faɗin, ikon Allah, wallahi Hajiya Mama, yaran nan duk yadda aka yi jininmu ne. Bayin Allah, daga ina kuke ɗauke da yara masu kama da ahlinmu? Zuwa lokacin har su Zainab da ke ɗakin sun fito falo, ganin falo yayi shiru ana ta magana. Farida ta murmusa tana faɗin, wace ce Umma? Ina ne? Ina Gwaggo Halima? Ina Alhaji Tsoho? Ina Abba? Ina Feslove? Duka sunayen da ta lissafo bai razana su ba. Sunan ƙarshe wato Feslove gaba ɗaya sai suka zuba mata ido. Kafin ka ce me an zagaye su Farida, bakin Umma na rawa ta riƙe ma Farida hannu tana faɗa, a ina kika san wannan sunan? Ko ki taɓa haɗuwa da Halima ta ne? Ta faɗa hawaye na kawo mata. Sai yanzu ta ƙara kallon sa'anin ta ga kamannin Halima a tare da yaran. Farida ta yi murmushi tana kallon Umma kafin ta ce, ko ban sani ba ke ce Umma ko? Da sauri Umma ta ɗaga mata kai. A nan ta miƙa mata tana faɗin, karɓi jikarki takwararki mai sunanki Fatima Zainullahi Usman Saulawa. Muna kiranta a nan. Gaba ɗaya sai falon ya ɗau salati da sallallami ana maimaita sunan da Farida ta kira. Jiki na rawa Umma ta karɓi a nan wacce ta ɓare baki za ta yi kuka. Farida ta kalle ta tana faɗin, shh, kada ki yi kuka, nan gidanku ne a nan, ‘'yan uwan ummanki ne. Ta faɗa tana ƙara kallon kowa da ke falon. Zuwa lokacin har su Abba sun bayyana, domin Hajiya Mama ta ruga ta sanar da su abin da ke faruwa. Zafira har tana tuntuɓe da ta ji labarin wata ta zo da yara masu kama da Arman. Kamar kuma ta san wani abu game da Zaina. Gwaggo Halima ma tuni ta fito ta ma kasa magana sai kuka a cikin ranta, kuma tana fatan Allah ya sa Halima ta bayyana ko labarinta. Kawai sai ganinta aka yi gaban Farida a cikin hawaye. Zafira ke faɗin, ina Ukti, ina Ukti na, dan Allah tana ina? Kada ki sanar da Ukti ba ta raye dan Allah. Zulaihat ce wannan karan ta miƙa ma Zafira Anun tana faɗin, ga ‘'yar uwar haihuwar Anan, sunanta Maryam, muna kiranta da Anun. Da wani sauri Zafira ta karɓi Anun tana kallonta a cikin kuka take faɗin, wallahi waɗannan ‘'ya'yan Ukti ne da yayi dakta. Ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, cikin da ta fita da shi ne, take faɗa tana kuka tana rungume da Anun. Zuwa lokacin Umma ma ta fara kuka, su Abba kuwa mamaki ya hana su magana. Alhaji Tsoho na gefe yana hamdala a cikin ransa. Umma ta durƙusa a gaban Farida tana riƙe da Anan take faɗin, dan Allah bayin Allah ku yi gaggawa gaya min ina Halima take. Kada ku ce min ta rasu wajen haihuwar yaran nan, wallahi zukata da dama za su raunana. Ba kuma mu da ƙarfin gwiwa gaya ma zan cewa Zainarsa ba ta da rai. Take faɗa tana kuka, kowa kuma sai jikinsa yayi sanyi. Dina da ke gefe sai zufa take tana zara ido. Farida bata ce komai ba illa waya da ta ɗaga ta kira layin Zulaihat da ke hannun Zaina. Cikin rawar baki Zaina ta ɗaga wayar. Farida ta ce, ki shigo ciki Sadiya. Kowa sai ya koma kuma kallon Farida da kuma jin sunan da ta ambata. Sai kuka ya tsaya cak, kowa ya zuba mu ƙofa ido cikin fargaba da damuwa. Zulaihat kuwa tana gefe tana hawayen taya Sadiya murna, ita 'yar gata ce gaba da baya. Zainab da direba ya sauke, bayan ya sauke duka kayan su, akwatunan su ne daman ta riƙa jan su tana shiga da su harabar gidan. Ganin ba za ta iya ɗauka ba yasa ta bar su nan cikin faɗuwar gaba.
Da wani fargaba ta nufi falon Hajiya Mama, lokaci ɗaya kuma tana tuna ranar da ta bar gida a irin wannan lokacin. Da siririyar sallamarta ta shigo sanye da niƙabinta, turistai ganin yadda falon ya cika. Abba, Umma, Nene, Alhaji Tsoho, Gwaggo Halima, Hajiya Mama, Mama Safiya, Mam Ikilima, Baban Kaduna, Daɗin Abuja, Zainab, Shema, Zafira, Zarina da kowa da ke falon ya sakar mata ido, sai ta ji ƙafafuwanta sun fara rawa. Ta kasa ma ɗaga ƙwayar idanuwanta saboda rauni da wani kunyarsu da take ji. Umma ta miƙe ɗauke da anan, bakinta na rawa ta ce, "Ina ji a jikina ‘'yata ce, Halima ce, don Allah ki buɗe fuskarki ko hankula za su kwanta." Zaina da kuka ya ci ƙarfinta, ƙafafuwanta na rawa, sai da ta duƙe kana ta saka hannu ta cire niƙabin fuskarta ta bayyana gaba ɗaya, sai falon ya kaure da kabbara. Allahu Akbar, ita ce wallahi Zaina, Halima Sadiya. Hayaniya ta cika falon. Umma, Nena, Zainab da Zafira da Zarina suka isa ga Zaina. Sai ta ji duka sun duka sun rungume ta cikin kuka, ita da su Anun ɗin. Gaba ɗaya suna faɗin, "Alhamdulillah, Allah ya karɓi addu'anmu, ya dawo mana da Halima lafiya." Suke faɗa suna kuka, suna dariya. Zaina ma kukan take, ta rungume su tana faɗin, "Ku yafe min, ku yafe min," kawai take iya faɗa tana wani kuka. Dina da ke gefe tana sharar ƙwalla tana hamdala, bata yi baƙin ciki da bayyanar Zaina ba. Haka ma falon kowa ke hamdala. Gwaggo Halima da Hajiya Mama sai da suka kai goshin su ƙasa saboda godiya ga Allah. Shema kuwa na gefe tuni har ta kira Haddir a waya ta gaya mai, ai ya dai ji ta ne bai yarda ba. Shi ma ya kamo hanya yana fatan Allah ya sa haka ne, tare yake da su Sadiq da su Faruk. Zulaiha da Farida ma an manta da su, suna gefe suna ƙara jinjina ma tsantsan ƙauna da kuma soyayyar da wannan ahali ke masadiya ya wuce yadda ta ba su labari. Daga Umma har Zafira haka suka rirriƙe Zaina suka taso da ita zuwa tsakiyar falon, kamar in suka sake ta za ta sake guduwa ne. Anil kuma da Anan sun koma hannun Nene da Zarina, sai kallon kowa suke ganin sun zo baƙon waje da kuma mutanen da basu taɓa gani ba. Gaban Hajiya Mama da Gwaggo Halima su Umma suka dire Zaina, kowanne fuskar su ta yi jage-jage da kukan farin ciki mara misaltuwa. Zaina ta ɗago tana kallon su, Gwaggo Halima tana zubar hawaye ta riƙe hannayenta duka a tare ganin suna kuka ta ce cikin taushin murya, "Za ku iya yafe min? Me na yi kenan? Na saka ku kuka fa." Take faɗa tana jin wani irin tasowar ƙwalla da kuka a lokaci ɗaya. A tare suka rungume ta a cikin ƙwallar farin ciki. Hajiya Mama ke faɗin, "Baki mana laifin komai ba Halima. Wannan kukan da kika ga muna yi na farin cikin ganin ki ne. Kin dawo cikin ƙoshin lafiya tare da rabon da kika fita da shi a cikin ki. Kin dawo mana da su, suna kallon mu muna kallon su, wannan kaɗai ya ishe mu kukan farin ciki Halima." Zaina sai ta ƙara volume ɗin kukanta, Gwaggo Halima ta ɗago ta tana share mata hawaye tana faɗin, "Bar kuka Halima, Allah ya karɓi addu'an mu. Allah mun gode maka," take faɗa tana share mata ƙwalla. Zaina ta kwantar da kanta kan hannun Gwaggo Halima tana faɗin, "Gwaggo, ina siya Isu da sauran mutanen gada? Na san su ma na saka su kuka ko?" Gwaggo Halima ta ce, "Kada ki damu, in za ki wanke musu zuciya da farin cikin ganinki. Kin dawo cikin ƙoshin lafiya, sai dai ina miki fatan Allah ya sa kada hakkin wannan ahalin ya kama ki Halima. Sun shiga tashin hankali saboda rashin ki, ni kaina wallahi Halima kara nake musu amma sun kai makura," take faɗa tana share ƙwalla. Zaina ta ji rauninta ya ƙara bayyana, ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, "Ku yafe min, wallahi ni ma tun da na tafi nake cikin kewarku, na yi kuka har ban san iyaka ba, ba domin na haɗu da masu ƙaunata ba da yanzu ban dawo gabanku a cikin wannan yanayin ba. Abba ne ya ƙarasa gaban Zaina ya dafa kanta yana faɗin, "Ki daina kuka Sadiya, mu babban farin cikin mu ɗaya da kin dawo gida lafiya, so sai mu gode ma Allah mu daina tuna baya." Jin haka yasa Zaina ta gyaɗa kai tana faɗin, "Abba, ka yafe min, nayi butulci gare ka." Kai Abba ya girgiza mata bayan ya rufe mata baki ya dafa kanta yana faɗin, "Allah ya yi miki albarka Sadiya." Gaba ɗaya kowa ya amsa da amin. Haka Zaina ta dinka bin su baban Kaduna tana kuka tana faɗin, "Ku yafe min." Ana cikin haka ne sai ga Haddir ya shigo kamar an jefo shi. Sai da ya ga Zaina kana ya gasgata maganar Shema, alhamdulillah yake ta faɗa a cikin ransa. Su Faruk kuma suna shigowa suka ci karo da akwatin su Zaina, su suka ɗauko su suka shigo da su cikin falo. Ba ƙaramin mamaki da murna suka yi ba da ganin Zaina. Faruk ya kira ta cikin zumuɗi, "Ukti!" Ta juyo tana kallon sa, ta miƙe ta tafi gare shi tana faɗin, "Aki." Rungume juna suka yi. Cikin farin ciki Faruk ya ɗago ta, hawaye sun cika mai ido yana faɗin, "Ina kika tafi kika bar mu? Muna ta kuka, ina kika je kika bar Umma cikin damuwar rashin ki? Ina kika tafi kika bar ya dakta cikin halin rayuwa mara daɗi ukti?" Zaina tana hawayen farin ciki take faɗin, "Labari ne mai tsawo aki, ka yafe min kukan da na saka ka, ya Sadiq sannunku, ya Hadir ina murna fa." Take faɗa tana kallon su suna kallon ta. Suke cikin yanayin farin ciki. Hadir kusa da ita ya ƙarasa yana faɗin, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka dawo min da farin cikin amini na gida lafiya. Allah ne abin godiya, Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan." Zaina ta zan.
Gaba ɗaya falon sai da kowa ya murmusa. Zainab ta sunkuyar da kai tana son tambayar Zain domin bata gan shi ba. Anan ta fara kuka tana hannun Umma, hankali sai ya koma kansu. Anan na fara kuka, anan ta fara ganin 'yar uwarta na kuka. Farida da ke gefe ta kalli Zaina tana faɗin, "Ɗauke su ki shayar da su Sadiya, kin san raban su da nono tun safe fa." Sa'addir ne wannan karan ke mamakin ganin sa'anun. Ba su gama mamaki ba sai da Umma suka kawo ma Zaina su, ta zauna ta shige cikin hijabi ta fara shayar da Anun, ta ƙoshi ta miƙa ma Umma tana faɗin, "Umma, ki riƙe ta, takwarar ki ce." Umma da farin ciki ya cika ta ranta ta ce, "Haka wacce kuka zo tare?" Ta ce, "Na gode ɗiyata, Allah ya yi albarka." Aka amsa da amin. Kana Zafira ta miƙo mata a nan tana dariya, hararta ta yi tana yar dariya, ta ƙara shikewa hijabi tana bata nono. Gaba ɗaya ita aka sakar ma ido. Hadir kuwa wani farin ciki ne ya kama shi, yana tunanin in zan ya samu labarin Zaina ta dawo da har 'ya'ya biyu da yake faɗin yana mafarkin Zainarsa ta haifi abin da ke cikinta, tabbas so ba ƙarya ba ne. Ya yarda a yau ɗin nan abin da zan yake faɗa mai. Bayan ta gama bama a nan nono, ta miƙa ma Zafira tana faɗin, "Riƙe ɗiyarki, mamin ki ce Zafira." A nan ta bi Zafira da kallon rashin sanin kowa, sai kallon yaran yake da sha'awa. Alhaji Tsoho ne yayi gyaran murya yana faɗin, "Ban gane wannan wariyar ba amarya ta Halimatu Sadiya, ni baki bani ƴaƴana na ɗauka ba, domin bana ce tattaɓa kunne na ba." Gaba ɗaya falon kowa yayi dariya. Zaina kunyar Alhaji Tsoho take ji, ta miƙe tana raba ido. Umma da Zafira suka ɗora mai kan jikinsa. Zaina ma ta matso kusa da shi ta zauna tana share ƙwalla. Alhaji Tsoho ya ƙura masa Anun ido. Kamar yadda suke kallonsa yana murmushi, wani sanyi na ratsa shi. Cikin farin ciki yake motsi da bakin shi kafin ya dafa kawunan su ɗaya bayan ɗaya ya yi musu addu'a kafin ya ce, "Allah ya yi muku albarka, Allah ya raya Fatima, Allah ya sa ki gado mai sunanki, kin yi sa'a domin Fatima ga ta can ita ce mariƙiyar mahaifiyarki Halima, ke kuma Maryama ki gado haƙurin Maryama, kin ci sunan Maryama mahaifiyar Halima ce. Allah ya ji kanta, Allah ya sa halayyarta na gari ya bi ta, ita da Abdullahi da Malam Umar da Margayiya a Tine, Allah ya haɗa mu da su a cikin aljannar Firdausi." Yake faɗa cikin wani yanayi. Gaba ɗaya falon sai da kowa ya share ƙwalla, barin ma Zaina da take ta kuka. Su Abba na ta amsawa da amin. Alhaji Tsoho ya kalle ta yana faɗin, "Ni fa na bar auren nan da ke Halima, na samu sabbin amare masu jini a jika." Dariya aka saka gaba ɗaya, su ma kamar sun san abin da ya ce sai suka fara dariya. Farida da Zulaihat na gefe suna kallon tsabar ƙauna da soyayyar. Tuni kewar gida na da na 'ya'yanta ya shige Farida har tana sharar ƙwalla. Dina ma tana gefe sai kuka take, kuma ta rasa kukan farin ciki take ko kuma kukan dawowar Zaina, sai dai tana murna ga ahalin nan da yau Allah ya bayyana wacce rashinta ke saka su kuka, musamman Zain. Alhaji Tsoho ne ya lura Zaina ta ki barin kuka, ya muskuta ya ƙara riƙe sa'anun yana faɗin, "Halima, ki daina wannan kukan haka nan dan Allah, dukkan mu nan mun riga mun yarda da ƙaddara, mun kuma bar komai a hannun shi, mu kuma dinka roƙo har ya amsa mana ya dawo mana da ke lafiya." Zaina ta ƙara saka kuka tana faɗin, "Ina jin kunyar ka Alhaji Tsoho, tunda kafin na zo duniya ka zama mai alheri ga kakannina da iyayena har na zo duniya. Kuka ɗauke ni kai da duka ahalinku, kuka maida ni ‘yar gata, kuka share min hawaye, ba ku taɓa saka ni kuka ba, ba ku bar ni na yi kukan rashin gata ba, amma yau gashi jibi da abin da na saka muku fa. Abba ya fifita ni kan duka ‘ya'yansa, ya ƙi first love saboda ni Alhaji Tsoho, Umma ta ƙi abin da ta haifa a cikinta saboda ni Alhaji Tsoho, daga ƙarshe na nuna butulci gare ku, ne tafiya ta na bar ku, wallahi ina jin kunyar ku, ina ji kamar duk duniya tana kallo na a matsayin butulu wacce bata san karamci ba." Alhaji Tsoho ya girgiza kai yana murmushi ya ce, "Ko ɗaya Halima, tafiyar ki wani rubutacce ne daga Allah. Allah ya rubuta waɗannan yaran ba a nan garin zaki haife su ba. Cibiyar su na garin da kika je. Kuma ƙila tafiyar ki Allah ya san zai iya warware wasu abubuwa da dama, duk da mun shiga damuwa saboda rashin sanin takamaiman ina zaki. Wani hali kika faɗa, amma a yau komai ya wuce tun daga kin dawo da ƙafarki, kuma ke da abin da kika haifa cikin ƙoshin lafiya. Sai dai kawai mu yi ma Allah godiya." Kowa sai gyaɗa kai yake yi alamun gamsuwa da kalaman Alhaji Tsoho. Baban Kaduna ne ya ce, "Ki daina kuka haka nan Sadiya, yau ɗin ranar farin ciki ne gare mu. Su ma da kika ga suna kuka na murnar ganin ki ne. Ki dakata kukan nan haka kafin su ma yaran nan su kama, domin ga su nan sun yi shiru suna kallon ki kina kuka." Sai lokacin aka lura da sa'anun da ke ta kallon Zaina suna ɓata rai, alamun su ma suna gab da fara kukan. Kowa sai kallon su yake da sha'awa. Zafira ce ta duka ta share ma Zaina hawaye. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Ukuti, daina wannan kukan, ki bari sai mun shiga ciki sai na da gargaji bakinki da kika saka ni kuka." Zaina na dariya ta tsungule ta cikin farin ciki tana faɗin, "Mara kunyar amarya." Hararar ta Zafira ta yi tana zama kusa da ita tana faɗin, "Su amare manya." Wani kallo Zaina ta yi mata irin zamu gami ɗin nan. Hajiya Mama ce ta ce, "Ke Halima, ni fa na ƙosa na ji da kika bar gida ina kika je."
Zaina ta ɗago tana kallon ɓangaren da su Farida suke tana neman su, sai ta gansu can gefe. Da hannu ta ya fito su suka taso suka taho. Matsa musu ta yi saman kafet ɗin tana faɗin, "Ku zauna na nuna ma ahalina waɗanda suka zama garkuwata. Suka kuma ba da komai nasu saboda ni," ta faɗa idanuwanta na cika da ƙwalla. Farida da Zulaihat suka samu gefen kafet ɗin da Zaina take suka zauna, sai kowa ya koma ya zauna irin su Nene da ke tsaye suna kallon su Farida. Tun kafin Zaina ta bada labarin har wasu sun fara saka musu albarka a cikin ransu. Zaina ce ta muskuta tana ƙara kallon kowa da ke falon har idanuwanta suka sauka kan Dina wacce ke gefen Hajiya Batula. Sun daɗe suna kallon juna cikin wani irin fargaba domin Zaina ba ta so ta ji wani labari kan Dina. Cikin jikinta take kallo tana wani tunani, kar dai a ce cikin da ta bar Dina da shi har yanzu bata haihu ba. Farida ce ta katse mata tunani da faɗin, "Wai Sadiya, ina First Love ne? Kamar ban gan shi a cikin wannan taron ba, kuma ban ji kin tambaye shi ba." Zaina ta dukar da kai domin tun zuwanta idanuwanta ke son ganin First Love, tana kewarsa sosai duk da tana jin kunyar Alhaji Tsoho. Ya yi gyaran murya yana faɗin, "Zainullahi baya ƙasar nan tun wata 7 da suka wuce, ya tafi Indiya halartar wani kwas akan harkar fiɗa. Amma insha Allahu ya kusa kammalawa, nan da wata ɗaya zai dawo. Da wannan nake roƙon mu dukkan mu a nan wajen, mun san halin da yaron nan ya shiga bayan barin Halima gida, abubuwa sun faru marasa daɗi. Amma alhamdulillah komai ya zama daidai yanzu, kuma mun san cewa rashin ta ne yasa yayi nesa da gida. To in har ya samu labarin dawowarta, kun tabbata ba zai bari ya cimma abin da ya kai sa ba, zai tattara ya dawo. Kuma in hakan ta faru dukkan mu ba za mu ji daɗi ba. Da wannan nake roƙon kada wanda ya faɗa mai dawowar Halima, mu jira har ya gama abin da ya kai shi ya dawo lafiya, ko ma menene sai ya zo daga baya." Kowa a falon yayi na'am da maganar Alhaji Tsoho, har kuwa Haddir da ya tabbatar ma kansa Zain ba zai yarda ya ƙara kwana a garin Delhi ba. Yau zai taho zuwa gida. Baban Kaduna ya ce, "Tabbas magana Alhaji Tsoho magana ce mai kyau. Saboda haka kada wanda ko da wasa ya sanar da Zain labarin dawowar Sadiya." Kowa ya ce insha Allahu ba zai faɗa ba. Zaina kanta na ƙasa, a jikinta duk yayi sanyi jin irin halin da First Love ya shiga saboda rashin ta, ga kuma Dina wadda ita kanta ta fi tsaya ma a rai. Shin wai an yi aurenta da Zan ne ko yaya ne? Ita fa ta kasa gane komai. Ganin duk kowa ya zuba mata ido ne ana sauraron ta yasa ta fara bada labarin ranar da ta bar gida har zuwa haɗuwarta da Farida, da duka rayuwar da ta yi a gidan uwar mata zuwa tashin su da komawar su gyalle su da haihuwarta da duka rayuwar da ta yi a can, da labarin Farida da labarin Zulaihat. Ta ƙara shaida faɗin, "Anti Farida ta zama garkuwa gare ni, ta yarda ta fita ta bada jikinta a biya ta kuɗi saboda ta kula da ni da abin da ke cikina. Tun sa'anin na ciki take wahala da su har suka zo duniya, wallahi tallahi ko da da rana ɗaya ba su taɓa wani maraici ba. Komai na rayuwarmu ta ƙare mana shi. Tana da ciwon da take buƙatar tsallaka wata ƙasa domin neman lafiya, amma saboda ni da sa'anin yarda ta je ko ina saboda ta cika alƙawarin miƙa ni ga ahalina. Ga Zulaihat nan, ita ta kasance wata uwa ce ga sa'anin, ta ci kashinsu da fitsarinsu, komai na rayuwarsu ita take yi musu. Ni kawai sunan na haife su ne, amma duka wahalar su Zulaihat ce da Anti Farida suka ɗauki wannan nauyin. Tunda na tafi ba su taɓa bari na nayi kukan wani abu ba, sai dai kukan rashin ku da kewar duka ahalina, amma ba kukan yau na nemi wani abu na rasa ba. Ni kam da me zan saka musu? Ku taya ni nuna ƙauna da godiya gare su don Allah," ta faɗa tana haɗa hannayenta waje ɗaya. Kowa a falon kuka yake. Zafira kuka share-share, haka su Umma sun koka da wannan irin rayuwar da Zaina ta faɗa, amma sun gode ma Allah da haɗuwarta da Farida. Labarin Farida ya tsima kowa, rashin gatan Zulaihat ya taɓa duka zukatan su Umma, rauni kuwa har da su Abba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Jana.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi